Mutane da dama na mamaki yadda a lokaci ɗaya ka bar tsohon mai gidanka Atiku Abubakar. Shi me ya faru ne?
To kin gani ba, akwai misconception da ta tafi. Ni da na je aiki da Atiku Abubakar, shi ya kin ga da na bar ina APC. Na bar APC don lokacin muke tsoro akan cewa Muslim Muslim ticket da shugaban kasa ya haɗin mutanen da su minority Christians za su yi wahala. Shi ne na fita. Mutane suna sama ne kamar maybe addini da yake dame ni. To Obasanjo ya ce na yi aiki da Peter Obi, amma na kina bi shi. Peter Obi Christian ne. Amma da Atiku ya ce ka zo mai aiki, na je na yi aiki da shi.
To shi na sane kenan ka dawo APC, da sanin Atiku ka dawo?
Na gaya mai. In fact, ranar da shugaban kasa ya ce, ina Ingila ina PhD nawa, shugaban kasa ya ce na zo na same shi. Na gaya ma Alhaji Atiku Abubakar akan cewa shugaban kasa ya ce in zo same shi. Ya ce na gode da ka gaya mini. Ranar da na zo na samu shugaban kasa, ina gama da shugaban na fita daga villa. Wannan tag na villa na snapping na tura ma shi Alhaji Atiku Abubakar, na ce gashi na gama gan shi. Ya ce na gode Bola. Amma abin da ya ban mamaki, bayan lokaci sai na fara ji maganganoni.
Har yanzu kai alaƙa ku tana nan kenan da Atiku Abubakar?
Yanzu kamar ni din ban da matsala da shi. Har gobe da safe ni zan ba shi respect. Shi irin dattijo ne kuma mutumin da a Najeriya nan ya ba da the best nashi. Amma siyasa akwai ƙananan mutane da suna ci suna sha kasa da mutum, suna gan ba su kawo matsala tsakanin mutane ba, ba za su samu cin gaba ba. Alhaji Atiku Abubakar ba yaron shi ma ya bar party shi ya zo APC ba. Amma lokacin da ni na bar sa, abin da suke faɗa a media yaran shi shine bana da character na bar shi. Ranan da yaron shi ya bar shi, shi da kansa a social media ya ce yaron yana da right ya je duk inda zai je.